Ba ka ma sanin wa ma kake aura. Mutum ne zai zo maka sim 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 kamar mutumin kirki. Da zarar ya aure ka, ya ajiye ka a gida, ya koma ya zama dama can, zai fara nuna halayensa da sauransu. Wasu ma har da doke-doke da waye da sauransu. To akan me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi. Ki je ki auren, abinci ma ba zai baki ba. Akwai wanda suna da shi amma ba za su baki ba. Akwai kuma wanda ba su da shi, wannan wani abu ne wanda ba su da control over. Allah yana ba mu wanda ya ga dama ne. So ki je ki auren, ya zamana kin zama kamar kina prison. So me yasa mutum zai dinga wani ɗokin yin aure, for what? Ba wani dalili. So the earlier mutane suka gane, suka realizing cewa aure ba shi bane komai, the better for them. As for me, ba za su yi amfani da damar ta yadda ya kamata ba, su dai kawai a ƙara aure, a yi ta hayayyafa da sauransu. Mata, na faɗa a last episode ɗina, kuma still zan sake faɗa yanzu. Ko mazan suna so ko ba sa so, sai mun faɗa, sai na faɗa. Mata, ku fara gina kanku. Ki gina kanki. Duk abin da kike da shi naki ne. Duk abin da kike da shi, ki ƙunshi abinki, ki sa su a gefe, saboda komai ma zai iya faruwa. Yau misali ma, idan kin auri mai kuɗi da sauransu and kina da komai, save still, saboda yawancin mazan ba su da tabbas. So in kin saki jikinki, ba kya komai, ba wani sana'a, ba nothing, yana ce miki tashi ki tafi, ki je gidan, tafi gidanku. A me kika tashi? Ba ki da komai. Kin sacrificing youth ɗinki, komai, mental health ɗinki, energy ɗinki, everything. And then kin tashi ba komai. Shi kuma ba ya ci gaba da rayuwan shi. So ku daina ganin ai yayi wannan mijina ne, in na mishi komai, in na bashi kaza da sauransu, in ya samu zai kawo. Ba tunaninsa ba kenan. Tunaninsa yana samu ya je ya kai wata ko kuma ya ƙaru wata ya kawo miki. Ku gina kanku. Saboda in ba ku gina kanku ba, ba wanda zai zauna ya gina ku. Su damuwansu kawai su ke zauna ki ta bauta a cikin gida. Shi kenan. Ku gina kanku. Idan muka zauna in na ce zan fahimtar da kowa, za mu kwana nan gurin nan, kuma ba kowa bane ma zai fahimta. Ga wata na cewa, so if you understand the point I'm trying to make, then ba lallai sai kin yi wannan tambayan da kika yi ba. Of course, yara rahama ne mana. Yana da kyau ka haifi ɗa da sauransu idan kana so, amma ba wai ka ce wai don saboda ɗanka ya zama ya maka addu'a idan ka mutu ba, ko kuma don saboda ɗanka ya kula da kai idan ka tsufa ba, shi ya sa wai za ka yi aure. Kin gane abin da nake magana nan gurin? It's simple, ba wani abun wahala ba ne. Yana da kyau wanda suke so su yi aure su yi aurensu, wanda suke so su haihu su yi haihuwansu abinsu, amma kar ki ce wai dan a miki addu'a idan kin mutu shi yasa za ki haifi yaya. Shi yasa na ce to idan wannan ne, kina da tabbacin cewa za ki haifi nagarin da zai miki addu'an idan kin mutu? Ba ki da shi, babu wanda ya san tabbas. So magana na kenan, da fatan kin gane abin da nake magana a kai. And then what else? Okay, so wannan tambayan dai, why are you not seen?